Masu kallon da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Zamfara da Sokoto da birnin Kebbi, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallon mu a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. A shirin Canji Daga Gidan Kowa muka yi tsokaci ne akan al'amuran da suka shafi cin hanci da rashawa, matsaloli na tsaro, tattalin arziki, wahaloli na al'ummar Najeriya bisa ga kwatanci da waɗansu gwamnatoci na baya da suka shige da kuma gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu da ke ci a yanzu. Yau a shirin na Canji Daga Gidan Kowa muna tare da Farfesa Usman Yusuf, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda kuma ya daɗe yana maganganu akan irin matsalolin da suka shafi cin hanci, rashawa da kuma matsaloli na tsaro. Daga baya bayan nan ma magana talauci da yunwa da ke addabar al'ummar Najeriya, musamman ta arewa, bisa ga matsaloli na tattalin arziki da kuma yaƙi da ta'addanci da har yanzu ba a yi nasara a kan shi ba. Farfesa Usman Yusuf, barka da zuwa shirin na Canji Daga Gidan Kowa.
Assalamu alaikum, Haji Faruk.
Mutane da yawa suna ganin bayanan da kakan yi a rediyo da talabijin akan matsalolin cin hanci da matsalolin tsaro, sannan kuma da illolin da suka biyo matsalolin tsaro yanzu a Najeriya. Amma idan ka duba gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari da ta shekara 8 da ta Bola Ahmed Tinubu da shekara 1 yanzu, kana ganin ta fuskar yaƙi da cin hanci da rashawa an samu canji, an samu ci gaba, 'yan ƙasa sun gamsu cewa eh, canjin da ake ta nema yanzu ya samu?
Cin hanci da rashawa, abin da ya faru shine ya ƙara bunƙasa. Da President Muhammadu Buhari shi sadda ya zo ya ce zai yaƙi cin hanci da rashawa. Amma ga abin da muka gani bayan shekara 8 da ya gama. Ministocin shi a kama wannan, MD a kama wannan, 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 kuma duk mun ga ɓannar da aka yi. Emefiele ga abubuwan da ya yi, ga ɓannar da ya yi. Duka shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari yana kallon su, kuma ba zai ce mana bai sani ba. Don shi da kanshi ya furta, ya gaya ma al'ummar Najeriya cewa komi Emefiele yake yi shi ya ba shi umarni ya yi. Har ministan shi lokacin, ministan shi ta kuɗi ta ce ita bata san fa wannan canji ba, kaza kaza. Wato Emefiele ya zagaya bayan shi ya je ga President Muhammadu Buhari. President Muhammadu Buhari ya furta da aka yi mashi fira da Hausa, ya ce eh, shi ya bashi umarni ya duk abin da yake. Saboda haka President Muhammadu Buhari a gaban al'umma a gobe kiyama wurin Allah ba zai ce bai sani ba. Dan shi ne Allah ya azama wannan nauyi na mulkin jama'a, kuma ya ce zai iya har sau biyu. Kuma jama'a sun yarda da shi, an mashi addu'a, ba addu'a da ba a mashi ba, an ba shi kuɗi, an mashi kyakkyawan zato, malamai da sarakuna kowa ya mashi. Amma ga yadda ya ban mana ƙasar shekara 8. To in dai fannin cin hanci da rashawa ne, President Muhammadu Buhari gazawa ba kaɗan ba. Yanzu wato lokacin President Muhammadu Buhari ya gama, ni na gaji ma da maganar President Muhammadu Buhari, amma dole a gwada cewa abin da ya yi ne shine ya haddasa duk wayannan na yanzu. Ɓarnar da aka yi, za ka ga a ta ɗauko bashi, bai san inda bashin yake ba, a ta ba mutanen tsaro kuɗi biliyoya, a ce sun ɓace, amma ba a gama kaman ba. Kuma wa ya faɗi a ciki? Me ba shugaban ƙasa shawara lokacin kan tsaro? General Monguno. Shi da kanshi a BBC Hausa interview ya faɗi, ya ce shi fa da ya zo kuɗin nan fa da aka ce an ba da shi fa bai gama kamai ba, kuma ya sauri sauri ya canza. Saboda haka abubuwa ɓanna da yawa wurin cin hanci da rashawa lokacin President Muhammadu Buhari abin ban takaici.
Amma ka damu cewa a Najeriya shugabannin ƙasar da suka shugabanci ƙasa na shekaru aka yi taɓargaza, aka ci hanci, aka ci rashawa, aka yi barna iri-iri, ba a taɓa gurfanar da ko ɗaya daga cikinsu ya amsa tambayoyi akan cewa ƙarƙashin ka aka yi wannan ta'adin, me yasa kai, kuma don a yi masa hukunci?
A shi yasa ake duk abin da aka ga dama yanzu. President Muhammadu Buhari da ya zo ya ce zai kama wannan, zai kama wannan, amma me ya faru? Gwamnoni biyu da aka ɗaure An same su, an hukunta su, an kai su prison, ya sako su. Amma babu wani minista, babu wani abu, babu wani babban hukuma da aka kama da cin hanci da rashawa. Shi yasa wannan Bola Ahmed Tinubu da ya zo, at least shi Bola Ahmed Tinubu bai ma yi ƙarya cewa zai yaƙi cin hanci da rashawa, bai taɓa furta wannan ba. Shi ma ya ci gaba, dama ya ce zai ci gaba da inda President Muhammadu Buhari ya dasa, zai ɗauka shi ma ya ci gaba. To abin da yake kenan, cin hanci da rashawa lokacin shi ya bunƙasa. Kuma mun gani, ka tuna daga zuwan shi wannan ma'aikatar ta tallafa ma mutane, Humanitarian affairs, ka tuna ɓannar da suka yi, aka fara wuwu amma shiru.
Humanitarian.
Haka ake, sai a taso wuwu amma sai ka ji shiru. Sai a je EFCC, to ka ba mu abin da za ku ba mu, sai a tafi, shikenan. Haka ake ƙasar nan. Shi yasa babu abin da zai faru. Dalili wato ni da kai, Haji Umar, ƙannanmu da yaranmu ba su gani ba. Ni da kai mun tashi a Najeriya wanda shugabanni masu adalci, shugabanni masu adalci wanda sun yi makarantu da ni da kai muka je, wanda sun yi asibitota da yawa, wanda sun yi titi, wanda kuma wasu sun mutu, wasu suna da ransu, ba mu ga abin da suka tara ba. Amma mu yanzu a baka wuri wata ɗaya, wata biyu, ka tara abin da za ka tara kamar babu gobe kiyama. President Muhammadu Buhari kawai zaman shi yana kallon su, kuma ya sani, ba zai ce mana bai sani ba, kuma ba zai ce ma gobe kiyama, ba zai ce ma Allah bai sani ba. So haka me yasa Bola Ahmed Tinubu da ya zo ya ce yanzu shi ma fa Emilokan, shi ma fa lokacin shi ne, haka ya ce. Saboda haka shi ma lokacin shi ne ya kawo mutanen shi, don duk waɗanda ya dasa, inda kuɗi ke shigowa da inda kuɗi ke fita, ƙabilar shi ne. Don ya ce wai mutanen su sun ce wai haka President Muhammadu Buhari ya yi, ya tara mutanen shi da 'yan uwan shi duk suna ta ci, shi ma yanzu ya zo ya ci. To ina ƙasa za ta ci gaba haka? Yanzu mu kuma 'yan arewa ina muke da tasiri mu gaya mashi cewa ya kamata ya yi daidai? Don namu da muka yarda da shi, muka ba shi uzuri, muka yi mashi kyakkyawan zato, kowa ya mashi kyakkyawan zato, aka yi mashi addu'a, ga inda ya kai mu shekara 8 a ƙasar nan. Saboda haka abin da takaici, ba za a ci gaba da haka ba. Shi ya haddasa wannan talauci da mutane ke ciki.
To amma idan ba a hukunta shugabannin ƙasar da suka yi taɓargaza ko aka yi ƙarƙashin su, kamar tun zamanin su Janar Ibrahim Babangida da ta kawo ga su Goodluck Ebele Jonathan, su Abdulsalam Abubakar da sauransu, babu wata gwamnati da ta zo ta fita ba a zarge ta da maganar cin hanci rashawa ba, ba a ga kuma shugabannin sun tara dukiya ta fitar hankali wadda su Ahmadu Bello, su Tafawa Balewa ba a ga su ba a zamanin su da ministocinsu, ba ga irin wannan dukiyar ba. To idan ba a hukunta shugabanni kamar da muka ga an yi Afirka ta Kudu, aka gurfanar shugaban ƙasa, aka tuhume shi akan ganin, kana jin Najeriya za ta yi nasarar yaƙi cin hancin rashawa kuwa?
Ina, ina, wato duk abin a baki ne, yaudara ne. Daga President Muhammadu Buhari har wannan yaudara shi ta fita kowa. Za ka yaudari jama'a, ba za ka yaudari Allah ba. Yaudara kawai ake a ce za a yi yaƙi da rashawa, yaudara ce kawai. Ga mutum baro-baro, ni na sani dan na yi aiki a NHIS lokacin yaƙi na ke na NHIS. Ɓarawo ya kalle ka ce wai kai ne ɓarawo, kai da kake yaƙan sata. Kuma na gaya ma manya-manya a gwamnatin shugaba ƙasa Muhammadu Buhari. President Muhammadu Buhari din na samu zama da shi duk na nuna mai shi me yayi. Amma shi ne shugaba, shi ya bani wannan aikin. Saboda haka ba da gaske yake ba tun da farko, yaudara ce kawai ya ce zai yaƙi cin hanci da rashawa. At shi wannan da ya zo bai wannan yaudara ba, ya ce zai yaƙi cin hanci da rashawa. Ya ce dai zai ci gaba inda wannan ya fara. Saboda haka inda President Muhammadu Buhari ya gama. Saboda haka gashi yana duka inda kuɗi ke shiga da inda kuɗi ke fita, duk yaran shi ne, mutanen Lagos. Saboda haka babu wanda ya san abin da yake shiga, babu wanda ya san abin da ke fita. Kuma duk wanda aka kama shi fa ba ruwan shi wai ya kai ka kotu ya daure. A in ka duba EFCC yanzu, wai ba su kai mutum kotu ba, a abin da suke abin da a ga abin da za a samu, A rarraba tsakaninsu, don babu wani da za a ce mana EFCC ta kama shi, sun karɓo biliyan kaza kaza, an maida wannan kuɗin cikin baitulmalin ƙasa. Duk bacewa suke tsakaninsu. Saboda haka ba gaskiya ake ba, yaudara kawai, yaudarar mutane ake, kuma gobe kiyama Allah zai tambaye su dukansu. Amma yaudarar nan da zaluncin nan da ake yi shi ya haddasa mu cikin wannan wahalar da muke ciki.
Amma ko da EFCC ba ta fito ta bayyana wa mutanen ƙasa kuɗaɗen da take karɓowa gurin waɗanda ake maslaha da su maimakon a ta shari'a, suna fitowa ko ana zargin suna fitowa da tsarin ba ni gishiri in maka banda, wato a rage abun da ka taɓar gazo sai a ba da wani abu wa gwamnati, wani abu a bar maka domin a yi sulhu, a yi maslaha. Akwai hujja a zargi cewa ba a sa waɗannan kuɗi asusun gwamnati kuwa a zahiri? Ba wai magana ce ta zargi ba kawai da wasu 'yan ƙasa ke cewa rarrabu ake yi, kashe mu raba ake tsakanin jami'ai ko kuma a tsakanin mahukuntan ƙasa.
Kwarai. To ai yanzu demokrasiya ne, ba lokacin soja ba ne. Ba lokacin soja ba ne. Komai aka yi muna son mu ga gwamnati karara, a buɗe mana ga abin da aka samo, ga abin da aka yi da shi. Me yasa kuɗin da aka ce an samu na Abacha daga waje za a shigo da shi? Turawan da aka kawo kuɗin daga wurin ba su ba da ba sai an gaya musu yadda za a yi kuɗin, don su san duk sacewa za a yi. Wannan bincike da aka sa da President Bola Ahmed Tinubu ya sa ya binciki tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Emefiele, ai shi ya sa ya bincika, kuma bai ma kowa magana sai ya zo ya gaya mashi. Haka ake. Ina mutanenmu da muka aika a majalisa, National Assembly? Su ya kamata su yi wannan binciken, su wakilce mu ko su gaya mana. Su ya kamata su yi binciken, ba president ba ya kamata ya sa wani dan kwamiti wanda zai binciko abin da zai binciko, kuma shi kawai zai ma magana, kuma ba za a yi ma jama'a magana ba. Wannan kuɗin mu ne, ba kuɗin President Bola Ahmed Tinubu ne ko Akpabio. Su ya kamata su bincika, don su muka aika su wakilce mu, amma ba su wakiltar mu. Sun zauna kawai, duk abin da President Bola Ahmed Tinubu ya ce musu sai su ce ranka dai mun yarda. Don me? Don ya ba su abin da muka gani ya ba su, ba zargi ba ne. Mun gani kasafin kuɗin da aka ba 'yan majalisa na shekara 2024 duka biliyan 197. In ka haɗa duk abin da aka ba jami'o'in gwamnatin tarayya a Najeriya guda 25, ya yi mashi linkin ba linkin. Kuma President Bola Ahmed Tinubu nawa ya ba jihohi 36 tallafi? Biliyan biyu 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 ko su yi tallafi gwamnoni 36, in kai multiplying ɗin shi da biyu, wato duka ya ba su biliyan 72 cewa su ba mutane tallafi. Amma nawa ya ba 'yan majalisa su so motoci? Biliyan 75. Saboda haka abin da ya ba 'yan majalisa su sau motoci ya fi abin da ya ba gwamnoni su so mutane hatsi, mutane miliyan 20, miliyan 200. Saboda haka ni da ma na ce shugaba ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutane biyar kawai ya damu da su, shi yasa yake na farko 'yan majalisa. Shi yasa kake ganin ba 'yan majalisa da yake fitowa ya magana wahalar da jama'a suke ciki. In ma sun je gida, dan an ba su biliyoyi su sai motoci, biliyoyi su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Na biyu, gwamnoni, don wannan cire tallafin da ya yi, gwamnoni kuɗin da suke samu duk wata ya yi ninkin ba ninkin. Shi yasa baka jin gwamna ko ɗaya yana magana. Na uku, masu waƙan nan, masu yaba shi har yanzu don su ɗauki hankalin yara ga wahalar da ake ciki. Na huɗu, malaman nan da suka goyi bayan Muslim Muslim, ana ta ba su kuɗi, baka jin kowa yana magana. Abin da nake gaya malamai, Allah ya haramta ma kanshi zalunci, kuma ga zalunci suna gani ƙarara. An sa mana yunwa a ƙasan nan cikin wannan shekara ɗaya, sannan a ce ba za ku fito ku yi magana ba. Malamai, ba za ku fito ku yi magana ba. Na huɗu kenan ko? Na biyar, jami'an tsaro.
Yana zaton in ya ba su kuɗi, komai suke so, za su kare shi daga fushin jama'a. To da mutane biyar bai damu da jama'a ba. Bai damu da jama'a ba.
Eh, amma nan bayanan da kai, Profesa, na cewar an baiwa gwamnatocin jihohi kuɗaɗe fiye ninkin ba ninkin. A wani abun alheri ne kenan, su ma gwamnonin suna da hakki su sauke nauyin al'umma su domin sun samu kuɗi fiye da kowane lokaci a tarihin mulkin ƙasar nan, ko?
Abin da ya kamata kenan. Amma dukanmu, daga Kebbi kake, ni da Katsina nake, dukanmu su gaya mana, masu kallo su gaya mana, gwamnoni sun yi ma jama'a wani abu da ya fi gwamnonin da suka wuce? Abin da ya damu jama'a mu yanzu a arewa abubuwa uku ne: yunwa, rashin tsaro da talauci mai tsanani wanda ba mu taba gani ba. Shekara ta yau 63 ba mu taɓa ganin wannan masifa da ya same mu ba. Kuma masifar da aka kawo mana, kawo mana aka yi, ba fa yaƙi muke ba kamar Sudan, ba fa fari ba ne ya shigo mana babu abinci. Amma kuɗin abinci a ce yanzu shinkafa da masara da wake ya faskari jama'a, ba su iya saya. To me ake son jama'a su saya? Muna gani mutane mata na cin kanzo ana ba yaya. Nan muna gani gwamnoni suna da kuɗi da yawa, ana sayan manya-manyan motoci, amma ka shiga lunguna da ƙauyuka suna nan akwai yunwa a cikin gida. Yawancin mazaje sun ƙetara sun gudu sun bar mata da yara. Abin tashin hankali ne, mu mun gani, kuma asibiti muna gani yunwa da ake ciki a Najeriya. Amma mun san cewa gwamnoni kuɗin da suke samu yanzu ninkin ba ninkin ya fi gwamnonin da ya wuce. Me suke da shi? Asibitoci yanzu jama'a sun bar shan maganinsu. Ni likita ne, na sani mutane su zo maka da hauhawan jini amma ba su shan magani don ba su iya biya, kuma ba a iya zuwa asibiti. Gwamnoni ya kamata su gyara asibiti, su kawo magani a asibiti, su gyara makarantu, su ba mutane abinci, su ba mutane aiki, su gyara tituna. Ba shugaban kasa ba. Amma gwamnoni ba abin da suke sai sharholiya, a shiga jirgi, a je nan, a je nan, su fito maka da manyan riguna da staci da motoci suna wulwul, mutane na yunwa. Saboda haka akwai hakki da ke kansu wanda dole mu ci gaba da ɗaga murya mu gaya masu shiru ba namu ba ne. Idan malaman da ya kamata su riƙe masu huɗuba ba su yi, dole mu ci gaba da yi masu magana don al'ummanmu muna zuwa duk muna gani. Ba nan Abuja kawai muke ba, muna kallon CNN, muna ganin wahalar da jama'a mu suke ciki.
Yanzu na ga wani hoto da ka zo da shi, mu nuna jama'a, domin kana ƙoƙarin nuna tsananin yunwar da ke cikin al'ummar arewa. Amma kamar Najeriya ma bata san tsananin ko zarfin wannan yunwar da yake da gargaza musamman ƙananan yara waɗanda ba su hawa ba ko sauka ba, ko?
Wato Haji Umar, abin da tashin hankali. Wato kun ga yaran nan, wannan cutar tsananin yunwa ne wanda ake kira marasmus, wanda ba su da sinadarin nan da ake kira protein. Protein ana samun shi daga wake, daga madara, daga nono, daga kifi, daga nama. Wato ba su da shi, shi yasa jikinsu yana ta amfani da tsokar jikinsu, duk za ka gansu haka. Ya jama'a, abinda muke gani kenan a Sudan inda ake yaƙi, abinda muke gani kenan a Yemen inda ake yaƙi, abinda ake gani kenan a Afghanistan, a zirin Gaza ina ganin wa'annan. Najeriya ba yaƙi muke ba, Najeriya ba fari muke ciki ba, amma shugabanninmu cikin wannan shekara ɗaya tal gashi nan abin da muke gani yaranmu. Dama mu likitoci mun ce in kana son ka san a gida ka kalli yaro. In ka kalli yaro ka ga yunwa, dole a gidan akwai yunwa. Kuma yawanci namiji mai gida ya fito waje, mata tana cikin gida wallahi da yara. Wa'annan ma wa'anda uwayen ke iya kai su asibiti. Da yawa iyaye ba su iya zuwa asibiti, ba samu abin da za su balle zuwa asibiti. Ba wai a ƙauyuka ba, a lungunan mu manya-manyan garuruwa, ka je Kano, Katsina, Sokoto, Gusau, Birnin Kebbi, Yola, Maiduguri, Duka cikin gari. Dalilin da na kawo wannan, wato akwai hukumar nan da ake kira Medecins Sans Frontières, tana a ƙasashe 70 inda ake yaƙi ko inda ake tarzoma, ana yunwa. Dalilin da suke zuwa nan su taimaka, wallahi sun koka, sun ce abin da suke gani, yara da mata da suke gani masu yunwa a arewa ya yi ninkin ba ninkin cikin 'yan watannin nan. Kuma suna ɗaga murya suna cewa a kawo taimako, a kawo tallafi. Kuma suna da inda suke ba da abinci. Wannan abin da gwamnonin nan ke badawa, wai hatsi kofi ɗaya na biyu na hatsi, ba shi zai yaran na magani ba. Abin da suke buƙata madara ce da ke da wannan sinadarin da ake kira protein wanda za a ba, ba wai ku ba mutane hatsi ba. Saboda haka gwamnoni, shugaban ƙasa, wallahi tallahi mu tashi tsaye. Medecins Sans Frontières sun faɗi, duk duniya na gani cewa ga abin da ke faruwa a Najeriya. A Najeriya da muke ganin shugabanni suna bishasha, ana gina ma mataimakin shugaban ƙasa babban gida na biliyan 21, sannan kuma yanzu suna son su saya ma shugaban ƙasa da mataimakin shi jirage biyu. Sannan ga abin da muke gani na Abuja, ana kashe biliyoyi. Sannan ga abin da muke gani da 'yan National Assembly. Sannan ga gwamnoni, duk abin da suke, ba gwamnan da ke zuwa asibiti yanzu. Muna yara lokacin soja gwamnoni na zuwa asibiti, ba gwamnan da ke zuwa asibiti ya ga wa'annan. Dalilin da muke magana cewa haƙƙi ne a gare mu, shiru ba namu ba ne. Ina sarakunanmu, ina malamanmu, ina cocinanmu, ina masu kuɗinmu, ina 'yan bokonmu, ina 'yan jaridanmu? Muna ganin ana wannan a ƙasanmu, sannan a cewa za a nemi za a samu zaman lafiya. Sannan a zo ana ta turanci a Abuja, ana shan shayi cewa za a yi kaza, an ba da kaza, an ba da kaza. To ga yaranmu da muke gani, ba wannan ba Sudan ba ne ko Afghanistan ko Yemen, wannan a Najeriya ne a arewa. Ya jama'a, mu yi kanmu karatun ƙiyamun laili. Shugabanninmu, ba za mu bari a ci gaba haka ba a arewa. Duk Najeriya ana gani, amma arewa don talauci, don rashin tsaro, an fi ganin irin wannan.
Amma a zahiri, wani kowace rawa kake ganin banda gwamnati al'umma su kansu za su iya takawa domin a kawo maslaha a ga wannan masifar, wannan yunwar da ake ganin kama suna ba ma ƙauyuka ba, garuruwa ma aka ga wannan? To barna kenan ta fi tsanani a ƙauyuka inda ma ba su ma ganin motsin gwamnati a wurinsu.
Kwarai, wato kaga yanzu kai kana naka ko ni ina nawa, gobe kiyama Allah ya tambaye mu, za mu ce mun yi namu. Mu faɗakar da kan jama'a. Gwamnati in ba su sani ba, gwamna in bai sani ba, shugaban ƙasa in bai sani ba, sanatocinmu in ba su sani ba, mun sauke nauyi mun gwada musu. Sarakuna in ba su sani ba, malamanmu manya-manyan malamai in ba su sani ba, mun sauke nauyi mun nuna musu, ya rage gare su. Wallahi yau inda malamai ƙasan nan na arewa za su tashi su ɗaga murya su je wurin shugaban ƙasa su ce ga abin da muke ciki, wallahi za a yi wani abu. In sarakunanmu sun haɗa kai sun ce ga abin da muke ciki, a bar gwamnonin nan su yi ta abinsu don ba su son gaskiya. Amma sarakunanmu da malamanmu, kuna ina a cikin arewa, a cikin lungunanmu, a cikin ƙauyukanmu, muna ganin wannan abin kuma mun yi shiru. Saboda haka dole kowa ya tashi, dole kowa ya ɗaga murya. Allah ya aza mu sarakuna da malamai nauyin da dukanmu ba mu da shi, wanda ba su sauke ba har yanzu. Su je su gaya ma shugaban ƙasa, kar su ce ba sani ba, da ni da kai mun nuna masu abin da ke faruwa. Kuma attajirai, babu wani attajiri a ƙasan nan da zai ce maka, ko kai in ka je ƙauyenku, in ka je garinku, kowa yana nashi. Saboda haka duk attajiri da ke zaune da jama'a, mun san abubuwan da suke ma jama'anmu. Ba attajiran da suka ruga suna Lagos ba ko suna Abuja. Waɗanda suka zauna da cikin da al'umma sun san yadda al'umma ke tururuwa gidansu ana ba su abinci, suna nasu. Abinda muke roƙon su cewa a ƙara, a ƙara duk abin da za a yi. Kuma mu mutanenmu da ke Abuja, duk abin da za a yi a koma a taimaka mu jama'a. Kuma 'yan National Assembly, wakilanmu na National Assembly, su ji tsoron Allah, su koma gida su ga jama'a.
Hatsi da ake kaiwa ba zai ma yaran nan ba zai ba su lafiya ba. A gaya ma shugaban ƙasa, arewa ana yunwa, yunwa kuma tsananin yunwa mai tsanani wanda ake gani a wurin yaƙi ko ana fari. Ya jama'a, a ƙasan nan wanda duk Afirka kuɗinmu ya fi kowa, wanda muna sayan biliyan, muna sayan motoci, muna sayan jirage, muna yin gadoji, sannan mutanenmu a cikin lungunanmu, a cikin ƙauyuka muna ganin haka. Umar Faruk, gobe kiyama Allah zai tambaye mu. Ni da kai mun sauke nauyinmu, kuma za mu ci gaba da magana. Ya rage ga sarakuna, ga malamai, ga manya-manya, ga duk wanda zai iya magana, wanda zai iya rubutu. Mutanenmu, wakilanmu da ke cikin National Assembly su tashi tsaye. Yanzu duk maganganun nan da suke yi, wallahi babu abin da ya wuce wannan. Zaluncin ya yawa. Allah ya haramta ma kanshi zalunci. Ba za mu ga shugabanni na zalunci ba mu yi shiru. Mun sauke nauyinmu kuma za mu ci gaba da yi.
Amma ita gwamnati kusan kullum kuka take cewa tana da ƙarancin kuɗi, gashi ma ana ta rigima da ƙungiyoyin ƙwadago game da ƙarin albashi da sauransu. Ba ganin wannan matsalolin na tattalin arzikin ƙasa shi ke haifar da irin wannan yanayin cewa gwamnati ba ta iya irin kataɓus da ake fata za ta yi?
Wallahi tallahi, Haji Umar, gwamnatin ƙasar nan tana da kuɗin da za ta iya ilmantar da duk yaranmu a ƙasar nan. Tana da kuɗin da za a gyara asibitocinmu a ƙasar nan. Tana da kuɗin da za a gyara makarantunmu. Tana da kuɗin da ba sai an yi wannan yunwa ba. Nawa ne kuɗin jirgi? Nawa ne babban katafaren gidan da aka gina ma mataimakin shugaban ƙasa? 21 billion. Nawa ne manya-manyan gadojin nan? Nawa ne motocin da aka ba masu sanatoci da me? In ni sanata ne, wannan motar miliyan 1 wurin da 70 na naira, wallahi miliyan 1 da 70 ɗin nan in ka koma da wa'annan kuɗin mazaɓarka ba ƙaramin canji. Katsina babban gari ne. Wannan miliyan 1 da 70, ɗari miliyan 1 da 70 ka kai ko Kano ko Katsina, wallahi zai taimaka. Amma ana nan da manyan motoci suna sayan hatsi suna kai ma mutane. Saboda haka wallahi akwai abin da muke cewa gwamnati ta rage kuɗaɗen da take kashe ma kanta na jin daɗinta. Akwai sadda aka rubuta a jarida, na tabbata ka gani, cikin wata 3 gwamnoni 30 a ƙasar nan sun kashe ma kansu biliyan 968 don sharholiyarsu, albashin waɗanda ake ba da, duk yana jarida. Wannan kuɗin, ya jama'a, a ƙasa da ke da irin wannan, sannan mu ce za mu shiru, sannan mu ce wai za a zauna lafiya, sannan a ce wai ana so Tukano Jos, ana so bama bamai, ana a yaƙi ne. Maimakon a yaƙi talauci, a yaƙi yunwa, an je ana rarraba kuɗi Abuja, ana surutu. Kuma mu za muka tashi, dalilin da muke magana ba haka muka tashi ba, daga iyayenmu har shugabanninmu. Shi yasa kullum kullu yawmi in muka yi sallah muna mutane uku addu'a: iyayenmu, malamanmu da suka koya mana tarbiyya, malamanmu na makarantar zamani da makarantar Arabiya, da shugabanninmu wanda da yawansu sun tafi. Mutanen uku kulli yawmin: iyayenmu, malamanmu da shugabanninmu, wanda suna da adalci, wanda sai a ɗauko ka ba a san ubanka ba, ba a san waye ba, a ce ka cancanta ai kaza, a tura ka makaranta. Duk an tura daga makarantar ƙauye, duk aka tura mu. Iyayenmu ba su biya kwabo ba. Muka shiga uwa duniya muka yi aiki daga makarantun ƙauye. Ahmadu Bello University lokacin babu local government a ƙasan nan da babu ɗalibai, wanki ake mana da guga. Amma yau ka je makaranta, ka je Ahmadu Bello University ka gani. Shugabanninmu ba a da kuɗin da ake da shi yanzu, amma shugabanninmu suna da adalci. Dalili yanzu shugabanni ba su damu ba su zuwa asibitin da talakawa ke zuwa, ba su zuwa makarantun da talakawa ke zuwa, ba su bin hanyar da talakawa ke bi, jirgi suke hawa, ba su shan ruwan da talakawa ke sha. Shi yasa ba su damu ba. Ai ta kashe mutane, mutane kwalara ake yanzu duk Najeriya. Kuma duk inda ka ga kwalara, wato gurɓataccen ruwa ne shi ke kawo kwalara.
Amma masu kuɗi da gwamnoni da masu mulki da waɗanda ke kusantar su sun damu don ba su shan ruwan da muke sha, ba su zuwa asibitin da muke sha, 'ya'yansu ba su nan. In sun je garin su, jiha su suna ta ɓaɓatu, sai su rugo Abuja. 'Ya'yansu ba su jihohin, iyalansu ba su zaune jihohin, suna Abuja ko sun kai su waje.
Shirin Canji Daga Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, za mu yi tsokaci akan matsalolin tsaro da kuma illolinsa ga al'ummar Najeriya, musamman ta Arewa, inda nan ne ta'addanci yake ci gaba da bunƙasa da gargaza al'umma. Sai a dakace mu.
Ina dubun dubatan dandazon masu sauraron tashoshin Vision FM guda bakwai da kuma Farin Wata TV? To, ga wani albishir mai faranta zuciya. Shirin na Idon Mikiya yanzu ya dawo da sabon salon samfarin sauke sanka sankar bayanai akan abubuwan da ke faruwa a Najeriya da ma faɗin duniya da kuma daudala da dalar dalar kamiyamiya. Wani tuntuɓe daɗin gushi kuma tagwayen 'ya'yan da Idon Mikiya ya haife guda biyu, wato Cinnaka da Madafun Iko, suna nan ba inda za su mazaya. Ku dai masu sauraron mu a tashoshin Vision guda bakwai da kuma kallon mu a Farin Wata TV, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin sabon salon shirin Idon Mikiya. Gwani na gwanaya kan gogoriyo da gwagwarmayar gwangwaje bayanan bayyana wa al'umma tsantsar tsantsagwaron tsabar tsage gaskiya ba son zuciya.
To madalla, shirin Canji Daga Gidan Kowa ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattaunawa ne da mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Farfesa Usman Yusuf, akan al'amuran da suka shafi tsaro, cin hanci, rashawa, talauci da kuma yunwa da ke haddabar al'ummar Najeriya ta Arewa a halin yanzu. Farfesa, mun tattauna maganar yunwa da cin hanci da rashawa, amma babban masifar da ƙasa ke fuskanta, musamman ta Arewa, shine ta'addanci. Shin rawar da shugaba Buhari ya taka, in ka auna da abin da Goodluck Ebele Jonathan ya yi da yana shugabanci, da matakan da Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka wurin samar da tsaro a Najeriya, za a cewa an samu nasara, an ci gaba, ko kuwa an ci baya?
An ci gaba dai da propaganda. Wato President Muhammadu Buhari, amin, ko ka so shi ko baka so shi ba, lokacin da ya zo ya yi ƙoƙari, ya taka rawar gani a arewa maso gabas, Boko Haram. Da lokacin sun dabaibaye duk local governments da yawa. Amma da ya zo ya ce sojojin shi, manya-manyan sojojin shi, duk aje Borno a yi abin, kuma sun yi aiki cikin wata 3, kaga komi ya lafa. Sai suka tabbaci suka ɗauke idonsu daga President Muhammadu Buhari, har su suka ɗauke idonsu daga sauran matsaloli na tsaro, daga na IPOB zuwa 'yan bindiga na arewa maso yamma. Zan baka abin nan, ni daga Katsina nake. Kafin President Muhammadu Buhari ya zo a Katsina, ba mu taɓa sanin meye 'yan gudun hijira ba. In aka ce mana 'yan gudun hijira, sai mu zaton Borno ne ko Yobe. Amma yau ka je Katsina, gari na cika duk da 'yan gudun hijira. Kafin President Muhammadu Buhari, duk ƙananan hukumominmu a Katsina babu inda za ka ce wai 'yan ta'adda sun addabe mu. Amma yanzu cikin ƙananan hukumomi 22, wato 65% na ƙananan hukumomi a Katsina ana ɗarɗar don wa'annan 'yan ta'adda, 'yan bindiga. President Muhammadu Buhari da ya zo, me ya cikin wannan shekara 8? Yaƙi, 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 a sai bam, a kashe bam, a yi a yi. To ana ta wannan yaƙi, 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 cikin shekara 8 ga abin da ya kai mu. Wato dalili ni mun shiga daji jihohi 9 a ƙasar nan, 7 arewa maso yamma, sannan mun je Kogi, mun je Kwara. Da Sheikh Ahmed Gumi mun shiga daji, don ko 'ya'yanka ne a gida suna faɗa, ba za ka yi tamarin so ka ji kowa ba. Ko a ce Bafullace yau da Bahaushe suke ƙiyayya, ana kashe juna a Najeriya, sannan a ce kowa ya zauna ya shiru, sannan a ce wai sojoji za su zo su kawo mana lafiya. Ina manyanmu, ina malamanmu, ina sarakunanmu, ina 'yan boko, Ina 'yan jarida? Shin wai babu kowa da zai zauna ya tambaya ya ce, kai, me yasa mu shiga yadda za a yi, mu shiga tsakani a ga yadda za a samu maslaha? President Muhammadu Buhari da muka dawo fito daga daji, aka ce a shi yaƙi zai yi da shi da mai bashi shawara Janar Monguno a kan tsaro, yaƙi yaƙi za su yi. Muka zauna shekara 8 an yaƙi, yanzu ga inda ta kai mu. Duk arewa maso yamma da arewa maso tsakiya, Kogi da Niger da ɓangaren Kwara, duk sun taɓarɓare. Babu wani wanda zai ce mana yanzu an samu maslaha, an samu raguwar tashin hankali tun sadda wannan gwamnatin ta zo. Sannan ga gwamnoni, duk gwamnonin arewa, arewa maso yamma, daga na Katsina, Zamfara, Kebbi har Sokoto, sun yi 'yan bindiga su 'yan
Rundunar kare al'umma.
Rundunar kare al'umma. To sai ka duba ka gani, kafin su zo nawa aka kashe, zub da jinin ya karu ko bai karu ba zuwan su? Mutum ko ya ƙi ko ya so, dole ya faɗi gaskiya, ya ce sadda suka fara wannan abun ya ƙara zub da jini. Mu abin da muka ce kuma, mun je, ni na mun je mun gaya ma manya-manyan sojoji har da gwamnoni lokacin cewa wallahi zub da jinin nan, yaƙi ba zai kawo mana maslaha ba, a ga yadda za a yi a shiga tsakani a kawo. Sanda muka fara zuwa dajin nan, duka dajin nan da muka je, wallahi za su ce mana su yaƙin su ba da soja ba ne, yaƙin su ba da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ne, yaƙin su tsakaninsu da 'yan sa kai. A turance ana cewa duk matsala is local, solutions must be found locally. Duk matsaloli suna nan Cikin gida, kuma samun warware shi dole saukin shi cikin gida.
cikin gida.
Amma sai a kawo mana manya-manyan abubuwa daga Abuja, mutane da ba su san komai ba Abuja. Ni likita ne, in baka san abin da ke damun mara lafiya ba, ba yadda za a yi ka rubuta mashi magani. Kuma President Muhammadu Buhari ya buɗe baki ya furta wannan, akwai shi a bidiyo, sadda ya je ya kai ma mai alfarma Sultan a fada shi, ya ce wai duk rashin tsaron da ke faruwa a Najeriya, wai wannan 'yan ta'addanci da bindiga da 'yan bindiga ne, bai gane, bai sani ba. Sai na ce to matsalar kenan. In kai shugaban ƙasa ne, kai ne ke da izini a duk sojoji na sama, na ƙasa, na ruwa da 'yan sanda, baka fahimci matsala ba, to me kake yaƙa? Kuma me yasa baka fahimta ba? Me baka shawara akan tsaro aiki, me aikin shi, me yasa bai fahimtar da kai ba? To yaƙi kawai kake, baka ma san abin da kake yaƙa ba.
Ya, amma Professor, wasu suna ganin cewa wato abin da ya sanya yaƙin na ya ƙi yawa, ana zargin wasu na ciniki, wasu na cin moriya, wasu na azurta kansu da magana wannan yaƙin. Shin akwai ƙamshin gaskiya a zargi haka, ko kuwa dai soki burutsu ne na mutane masu suka ko zargin ko manyan jami'an gwamnati ko manyan sojoji da ƙananan su da handama da babakere?
Wannan gaskiya ne. Amin, kowa ya sani cewa yakunan nan da ke daga na Niger Delta har na Boko Haram har na wannan 'yan bindiga na arewa maso yamma, akwai waɗanda suka yi arziki sosai a cikin shi, kuma kowa ya sani. Zan gaya maka, shi da kanshi, ba na gaya maka ba firar da tsohon mataimaki mai ba shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari shawara ya yi fira da BBC, ya ce shi biliyan ɗin nan da aka ba da a sai makamai bai gani ba. To ina kuɗin? Na ɗaya kenan. Na biyu, ina son ku yi tunani, mu da ke da wayo, lokacin da aka yaƙin Biafra, wanda su President Muhammadu Buhari da President da su IBB da su TY Danjuma wanda suka yi wannan yaƙin, an yaƙi Biafra lokacin suna da tankuna, suna da jirgi, suna da meye, an ƙetara tekun Kwara, an wata 30 aka yi aka gama shi. Yau Boko Haram suna yaƙan shi yau shekara 15, 'yan ta'addan nan shekara 9.
Mu mun shiga daji mun gansu, ba su da tanki, ba su da jirgi, ba su da wani drone, wasu bindigoginsu ma. So in ni ne shugaban kasa, zan tara sojoji na in ce, kai, mun yaƙin nan na Biafra wata 30, me yasa har yanzu muke wannan shekara 15 Boko Haram? Me yasa wannan 'yan ta'adda shekara 9? Yara ne mun gansu, iyakarsu kan mashin suke hawa. Me yasa suka gagare ku shekara 9? Inda gaske ake, kowa ya sani, kowa ya sani. Akwai sanata daga Kebbi inda kake, ya yi magana ya ce kowane wata gwamnan Kebbi yana ba sojoji miliyan 500. Eh, gwamnatin Kebbi ta ce a ba haka bane, ba haka bane. Amma mun san duk inda ake tsaro, duk inda ake rashin tsaro a arewa, gwamnoni da gwamnati suna maimakon kuɗin da suka samu haka, da yawan wannan kuɗin ana ba 'yan jami'an tsaro, maimakon a yi ma mutane asibiti, maimakon a yi mutane a sai masu mutane abinci mai. Saboda haka me yasa za a bar shi? Me yasa za a bari a maganin wannan abu? Kuma mu mun gaya masu, mun gaya ma sojoji cewa wallahi in kowa ya shigo, kuma mun sha gaya cewa wannan yaƙin, wannan ta'addancin, yaƙi wuta da wuta gadan-gadan ba zai kawo mana maslaha ba, ba zai kawo ba. Kowa ya shiga daji. Akwai sadda aka yi taron maulidi shekara 2, shekara 3 a Gusau, mutane da yawa sun zo daga wasu ƙasashen waje, duk an taru, kwana wurin uku huɗu aka yi. Wataƙila ma 'yan ta'addan nan duk sun shigo daga daji, ba a aika soja ba, ba a aika ɗan sanda ba. Aka gama wayannan taron maulidi ɗin kwana da kwanaki lafiya lau, bindiga kuɗi ba ta tashi ba a Gusau. Sannan za a ce mani babu wayanda za su iya shiga daji su kawo maslaha. Ina malamai, ina sarakuna, ina malamai, ina sarakuna? Ai mun shiga ba su harbe mu ba, kuma mun ga, ni na ga yadda suke daraja malamai. Dole a shiga tsakani. Soja ba zai kawo mana zaman lafiya ba. Na sha cewa kuma na ƙara jaddadawa, na ce ɓata kuɗi ake kawai, ana ta sawo jirage, maimakon kowa mu shiga daji, malamai, sarakuna, kowa ya shigo. Amma ka zauna malami, ka zauna mimbari kana ta magana, ka shiga wani daji. Ina mutanen da suke ce mana wai su Fulani ne, wai sun iya Fulfulde? Kuna ina? Ku shiga daji, ku zo mu shiga dazuzzuka. A ce yanzu Birnin Gwari duk ta gagare kowa zuwa yau shekara da shekaru a ƙasar nan Najeriya.
Wato matsalar yaƙin nan, bayan dai zargin da ake yi na cewa lalle wasu na azurta, ana sama da faɗi, ba a son yaƙin ya ƙare domin arzikin yana ci gaba da shigowa 'yan tsiraru. Amma babban damuwa shine ba a bincike, ba a hukunta inda aka ga kasawa duk da dubban biliyoyi da ake badawa. To me yasa a ganinka ba a binciken sojojin nan ko jami'an da ke tsara kawo makamai ko jami'an da ke sarrafa magana kuɗaɗe na wannan yaƙin? Tunda an ga shugaba Muhammadu Buhari ya binciki sojojin Goodluck Ebele Jonathan, kuma an ga taɓargazar da ya gano, an ga dubban miliyoyi da aka ɗiba da magana yaƙi aka azurta kai, ba a yi nasarar yaƙin nan ba.
Kwarai, shi da ya bincika, me ya sakamakon binciken shi? Mun ji. Saboda in sun ɗebi biliyan lokacin Jonathan, lokacin shi an ɗebi ninkin ba ninkin, kuma ana ɗiba. Sai ka duba ka gani, ka duba nawa aka kashe a tsaro a Najeriya tun sadda wannan rashin tsaron ya faru, daga na Boko Haram zuwa na 'yan bindiga ɗin nan, triliyowa. Amma an samu tsaron? Me yasa ba a samu tsaron ba? Shugaban sojoji duka, General Christopher Musa, ya ce, shi da kanshi ya ce, sai su ce sojoji wai sai su kashe 600 wayanda suke cewa 'yan bindiga, amma 2,000 sai su shigo. Saboda haka a duniya soja ya kamata ya sani, kuma sun sani, duk yaƙin da kake yana sa mutane na harzuka suna shigowa wannan yaƙin, to kana cikin masifa ba kaɗan ba. Na biyu, shugaban soja General Lagbaja ya faɗi, ya ce sojojin shi sun gaji, sojojin su yanzu suna shan ƙwaya, sojojin suna fama da wannan cutar da ake kira PTSD.
Ta gajiya ko?
Ta gajiya, ba ta gajiya ba. Wato sojoji ana kashe su duka, Wurare daga Delta har nan arewa maso yamma, har arewa maso gabas, ana kashe su. Wannan yaƙin ba wai yan farar hula kawai ake kashewa ba, sojoji ake kashewa. Muna da 'ya'ya, muna da ƙanne a cikin wannan sojojin. Sojojin nan namu ne. In muka ce a zauna a samu maslaha, a rage zub da jini, ba wai dan kanmu muke ba, dan muna kan al'umma. Amma shi da kanshi ya koka, ya ce yaran sun gaji, yaran shan suna shan ƙwayoyi, yaran sun fara cuta, sun fara samun wani cutar da ake kira da PTSD, wanda in mutum abubuwan da ya gani Na firgici a yaƙi.
na firgici.
Wannan yara ne fa. To in ka ji sojoji suna magana, wallahi mu zauna mu ji. Kuma shi da kanshi ya ce 'yan ta'addan nan kowa ya aje bindiga, a zo a kawo maslaha. Ba soja zai kawo maslaha ba, ba soja zai ce a zauna a yi magana ba. Wannan ba aikin soja ba ne, wannan aikin shugabanni ne na siyasa. Yawan shugaba Bola Ahmed Tinubu, ni inda shugaban ƙasa ne, abin da zan ce a yi kenan. Kuma wannan wai maslaha da ake cewa wai an yi a jihohi, an yi a Zamfara, an yi Katsina, ba ta yi aiki ba. Babu yadda za a ka je ka duba nawa suka kashe a Zamfara, nawa suka kashe a Katsina, a cikin cewa wai za su yi wannan maslaha. In gwamnatin tarayya bata shigo wannan abun ba, neman maslaha yadda take ɓata kuɗi ana so jiraguna, in bata shiga jirgi ɗaya, kuɗin Tukana ɗaya, wallahi zai sa a samu zaman lafiya. Baka ga wannan abin kunya da ya faru kwanakin baya, wanda aka ce wani ɗan ta'adda ya je, wani ya dawo, ƙauyuka suna taimashi waƙa, ana taimashi lalemar habin, kuma ya kawo zaman lafiya. Ya ce ai ba sojoji suka kawo wannan ba. Wallahi dole kowa ya shigo. Muna buƙatar soja. Na faɗi, na sha faɗi, da ni na gani wurin da muka shiga, ayyukan da muka yi, in ba da soja ba, ba za mu iya ba. Saboda haka kuma mun san sojoji ana kashe su, ana ji masu ciwo, amma wannan ba yaƙin da soja zai ci ba ne. Kowa ya shigo. Sojoji suna nawa muke da shi sojoji a Najeriya? Duk ga sunan ko ina, jihohi 36. Kuma yawancin aikin nan da suke aikin ɗan sanda ne, ba abin da aka yi masu horo ba kenan. Sojoji sun gaji. Wallahi sojoji suna ƙoƙari, inda ba da sojoji ba da ƙasar nan ta tashi. Yadda suke mana aiki, dole mu shigo. Shigo wannan zai ba sojoji lokaci su koma barikinsu, don wannan ba yaƙin soja ba ne. Muna buƙatar soja, kowa ya shigo. Ina malamai, ina sarakuna, ina dattijai, ina 'yan jarida, ina masu rubutu, ina masu magana, ina attajiran ƙasa? Za mu zauna ne mu naɗa hannu muna kallo ana ta zudda jini, gwamnoni na ta ƙara wa'anda sojoji sun kasa shekara 8, sannan ka ce kai gwamna za ka yi 'yan mai sunansu, 'yan 'yan rundunar samar da tsaro, za ka sa kawai ta kashe mutane.
rundunar samar da
Saboda haka dattijai a Katsina, President Muhammadu Buhari ya kamata ya shigo. Babu dajin da President Muhammadu Buhari ba zai iya shiga ba. Babu wannan da President Muhammadu Buhari komin iskancin shi a daji da ba zai sa a kira shi ya magana ba. Ina dattijanmu? Ba mun ga General Yakubu Gowon retired, ai shi ya shigo harkar Niger ɗin ya warware ta, ko ba shi ne ya je ya samu President Bola Ahmed Tinubu ba, ya je mashi magana? Dalili, General Yakubu Gowon a dattijai a ƙasan nan, a sojoji, a mulki, shine ya fi kowa
girma.
Girma. Sannan lokacin shi ne aka kafa ECOWAS. To zai zauna abin da ya kafa lokacin shekara 49 a rusa cikin wata 9? Kuma zai zauna da ran shi yana ganin ana ta wannan abun? Ya tashi ya wuɓɓasa, ya je ya samu President Bola Ahmed Tinubu, ya yi mashi magana. Kuma irin su ne dattijai kawai za su iya yin irin wannan magana. Wallahi cikin kwana ɗaya biyu aka walwala komi, aka buɗe boda, ya je ma mutane magana. To darajar da kiman shugabanninmu suke da shi kenan. Kuma muna da su, muna da su, ba arewa ba, duka ƙasan nan. Saboda haka ni roƙona gare su, don Allah don Annabi, kar su gaji. Gazawanmu ne mu, shi yasa har yanzu muke kiran su su zo su taimaka mana. Kar su gaji, su ci gaba, don abin da suka gina ne yake rushewa.
Su ci gaba da taimakawa, su taimaka mana a walwale duk rigingimun ƙasar nan. Kuma za a iya zub da jini a rage shi, za a iya rage zub da jini in kowa ya shigo, a rage soja, soja samu su huta, a rage wannan kashe kuɗin, a kuma sai ma jama'a abinci. Muna yunwa kamar ana yaƙi, kamar ana fari, abin da tashin hankali.
To a ƙarshe, Farfesa Usman Yusuf, Shugaba Bola Ahmed Tinubu a lokuta daban-daban ya fito yana nuna goyon bayan shi ga sojoji, kuma yana nuna a shirye yake ya ƙara ɗaukar duk matakin da ya kama wurin ƙarfafa gwagwarmayar da soja ke domin samar da tsaro. Amma ga shi yanzu kana sharhin cewa lallai ba makamai ake buƙata ba, wasu hikimomi na zamani na zamantakewa ake buƙata domin a kawo ƙarshen wannan bala'in da yake faruwa. Anya waɗanda ke cin moriyar wannan yaƙin ta cika aljihunsu za su ba shi haɗin kai ko goyon bayan cewa a nemi hanyar maslaha ba ta yaƙin ba kuwa?
Right. Ai shi yasa dole mu ɗaga magana, shi yasa mu ɗaga murya, shi yasa kowa dole ya shigo. Zan gaya maka, ai Gwamna Dauda Lawal na Zamfara ya faɗi, ya furta da kanshi cewa da ya je ya zauna da President Bola Ahmed Tinubu, yake gaya mashi abubuwa, ya lura cewa abun da ake gaya President Bola Ahmed Tinubu daban ne. President Bola Ahmed Tinubu ma bai san ma abin da ke faruwa a Zamfara ba. To in shugaban kasa ana zuwa ana gaya mashi abin da ba gaskiya ba, ya za a yi wani abu? Kuma President Bola Ahmed Tinubu ba kamar President
Buhari.
Buhari ba ne ko Jonathan. Shi fa tsaro ba damun shi ya ba fa. In ka lura, tura mataimakin shi yake ko ina. Ga wannan taron da aka yi Katsina na tsaro, ba za a gan shi ya je wani taron wani tsaro ba. Shi iyakar shi tattalin arziki. Ya ba naku 'yan arewa, ya ba ministan tsaro daga Jigawa, mataimakin shi daga Zamfara, ya ba NSA daga Yola, ya ba ministan 'yan sanda daga Yobe, ku je ku ci kanku, ku gyara kanku. Ba ka gan shi yana wani damun kanshi, babu. Saboda haka mu za mu kawo mu kanmu zaman lafiya, ba wani ba daga wata ƙasa, wani ɓangare, ko kuma abin da suke zuwa yanzu. Na ga gwamnonin mu wai sun ruga sun je America, sannan wai sun je sun tara UN. Ku je America ta gaya muku me? America za ta gaya muku matsalar da ke Faskari, ko matsalar da ke Mangu, ko matsalar da ke Maradun, ko matsalar da ke kai gwamna? Abin da ya kamata ka sani, a ina ne nake da matsala a jihata? Shin wai su wane ne? Da duk 'yan ta'addan nan in suna nan ba su gudu su je wani wuri. Duk iskancin da suke zuwa su yi suna dawowa nan, kuma suna da iyaye, suna da surukai, suna da gwagguna, suna da abin da wanda suke jin maganar su.
Amma wanda ke shaye-shaye ko ya yi zurfi a shaye-shaye shekara shekaru, anya yana sauran wani mahaifi ko gwaggon shi?
Kwarai, duk da muka shiga daji da Sheikh Ahmed Gumi, wallahi tsakan dare arɗoɗin na za su ce, "Malam, ƙasa ya lalace." Because ko mun fito daga daji muna ta meeting da malamai da arɗoɗa da sarakuna, wallahi za su ce, arɗoɗan sun suka zo za su ce mu Sheikh Ahmed Gumi, ƙasa ya lalace. Me yake nufi? Cewa mu manya da su manyan da ke daji, wallahi abin da Turawa suke cewa, we have lost control, yaran mu.
Sun fi ƙarfin kowa.
Kuma muna gani ko a cikin gari, ba muna gani yara suna ɗauke waya ba? Ba muna gani yara suna shaye-shaye ba? 'Ya'yanmu ne. Lunguna yau in ba mu zuwa muna raya lungunan nan, haka duk yaran nan za su taking over wurin nan. Saboda haka yadda muke gani, Bafillace wanda muka sani, mu duk Fulani ne, muna da 'yan uwa daji, muna da 'yan uwa cikin gari. Ce wai mu ne yau 'yan ta'adda, ko kuma Babarbare a ce wai shine yau Boko Haram, ko kuma a ce Inyamuri, yaro wanda bai ga yaƙin Biafra ba, su ne wai 'yan IPOB. Zai gaya maka wannan zai nuna maka cewa manya sun Sun yi sake ba kaɗan ba.
Sun sake.
Kuma ba soja zai kawo mana zaman lafiya ba, wallahi. Ba President Bola Ahmed Tinubu daga Lagos Zai kawo mana zaman lafiya a Katsina ko Zamfara ko Sokoto? Ina mutanen Zamfara ko Sokoto? Ina dattijai? Ina malamai? Me ake yi? Sai gwamna ya zo wata 9 ce shi ya san komi, ya a ce ba mai kiran a yi magana. Saboda haka ni dai abin da nake cewa, kuma na faɗi, na sha faɗi cewa wallahi abin da ke addaban mu arewa rashin tsaro, kuncin talauci da yunwa, kuma duk zai ci gaba don wannan abubuwan da wannan gwamnatin ta kawo: cire tallafin mai, gurgunta darajar naira da ƙara kuɗin lantarki. Talaucin zai ci gaba.
To, da wannan bayani na Farfesa Usman Yusuf muka kawo ƙarshen shirin Canji Daga Gidan Kowa daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Sau da ƙarancin lokacin nan zamu dasa aya. A madadinsa da sauran abokan aiki na, ni Umar Faruk Musa da na jagoranci kawo maku wannan shirin nake muku fatan alheri da kasance cikin ƙoshin lafiya, sai wani jikon idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.